إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا 8 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu dawo mu cike karatun da ba mu yi ba sati 2 da ya gabata irin wannan rana ko? To gashi Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko da komi ya ba mu dama cika wannan alkawari da muka yi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada wannan cika alkawari da muka yi. Kuma Allah ya sa abin da za mu karantawa ya amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Umarin ya ce bayan mun kare babu zuhudi walwara, baban da yake bayanin gudun duniya da kuma tsantsaninta. Yau za mu tashi babu tarhibi min masawi al-akhlaq. Haka ne ko? Baban da yake bayanin tsoratarwa, ban tsoro mai tsanani daga mugayen ɗabi'u da mugayen halaye. Allah ya raba mu da su. A musulunci yana faɗa da duk wata muguwar ɗabi'a da duk wani mugun hali. Musulmi bai kamata a same ya da ɗaya daga cikinsu ba, domin musulunci yana faɗa da su ne. To kaga kai ma ya kamata ka rabu da su. Musulunci ya zo ne domin ya koya mana kyawawan ɗabi'u, halaye nagari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Kadai fa Allah ya aiko ni ne domin in cika halaye masu kyawu. Allah ya ce ma annabi wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana akan hali mai girma. Tare wannan hali mai girma shi ya kamata musulmi ya siffanta da shi, ya yi ado da kwalliya da shi. Ka zamanto kana da ɗabi'u masu kyawu. To wannan babe zai yi magana ne akan wato babu tsoro game da mugayen halaye da mugayen ɗabi'u. Allah ya raba mu da su. Allah ya kare mu daga ɗabi'antuwa da su. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓa hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce iyyakum wal hasada, ka shaidun ku da yin hasada, ku bar hasada. Fa innal hasada, domin hasada ya kulul hasanati, yana canye maka ayyukanka masu kyawu da kai aka baka lada, yana canye ladai. Kama ta'kulun narul hataba, kamar yanda wuta take canye itace. To haka hasada ita ma take canye ladan mutum da ya yi aiki mai kyawu aka bashi. Ashe kaga hasada muguwar ɗabi'a ce, bai kamata musulmi ya siffanta da ita ba ko? Akhrajahu Abu Dawuda. Malam ya ce Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi. Wal Ibn Majah, Ibn Majah ma yana da riwaya min hadisi Anas, daga hadisin Anas nahwuhu, irin wannan hadisin. Saboda haka hasada ba ta da kyau. Hasada a cikin Alkur'ani Allah ya tsawace mu akanta. Allah ya ba mu tsoro daga ɗabi'antuwa da ita, cewa ba ɗabi'an mutanen ƙwarai ba ce, ba ɗabi'an mutanen kirki ba ce. Haka ma banna wannan hadisi akwai hadisai masu tarin yawa Waɗanda suka ba mu tsoro daga ainihi ɗabi'antuwa da ainihin hasada. Hasada an ce ita ce farkon zunubin da aka saba ma Allah. Domin Allah ta'ala ya umarci Iblis da yin sujada ga annabi Adam, sai mashi hasada ya ƙi mai sujada. Ya saba ma Allah, sai Allah ta'ala ya kore shi daga rahama Allah subhanahu wataala. Allah ya la'ance sa, ya nisantar da shi daga rahama. Sakamakon wannan hasada da aka yi, duk wani bala'i sai biyo baya, da duk wata fitina ta biyo baya. To duk wani sabo da aka yi, sakamakon mi? Sakamakon hasada ne ya samu. To kaga kenan hasada ba ta da kyawu kenan. Sa'annan hasada ba ta kasancewa sai akan wata nema, wata baiwa, wata kyauta da Allah ya yi ma wani mutum. Da haka ne ake hasada. Idan Allah ta'ala ya ma ɗan uwanka kyautar wata ni'ima, to kana da halaye guda biyu game da ita. Ɗaya daga cikin waɗannan halaye, ko dai ka nuna ƙyamarka ga wannan nema ɗin, ka ji haushi, ka yi fatan rabuwar shi da wannan neman. To irin wannan shi ake ce ma hasada. Na biyu, kakka yi fatan rabuwa da shi da wannan ni'iman, kuma kakka ji wato kyaman ya samu wannan kyauta ko ya samu wannan baiwa. Muna ganewa ko? Kuma kana mai fatan ta tsaya gare shi, ta jin daɗin abin shi, sai dai kai ma kana son irin ta, ko kana son wadda ma ta hita. Wannan ba laifi ba ne. Muna ganewa ko? Kaga mutum da nema, kaga mutum da wata baiwa ko wata kyauta, kai ma ka yi fatan ka samu irinta, ka yi fatan samun ma wadda ta hita, ka ce Allah ka sa in huwa ne, babu laifi a ciki. Tare da cewa ta wani ɗin tana nan ba tare da an taba mai kayan shi ba, ba tare da kayan bakin cikin rabuwa da ita ba. To wannan abu ne mai kyau. Ta farko haramun ce, ita ake ce mahasada. Yawwa, malamai suka ce ita wannan ta farkon gaba ɗaya ba ta da kyau, a kowane hali ba ta da kyawun, muguwa ce. Sai dai wato ba laihi ba ne ka yi hasada akan nema akan kafiri ko akan mutumin banza fajiri. Idan Allah ya man kafiri nema kuma yana amfani da ita ba yadda ya kamata ba, muna ganewa ko? Yana sayan makamai domin ya yaƙe ku, yana goyon bayan a yaƙe ku, yana nuna maku adawa da nemar da Allah ya bashi, to wannan sai ka mai hasada, kai watan Allah ya raba shi da ita. Ko kuma fajiri, musulmi ne amma lalatacce, yana shashanci, yana shegantaka da ainihi wannan baiwa da kyauta da Allah ta'ala ya yi mashi, yana neman taimako da ita a bisa ta da fitina da ɓata ɗabi'un mutane da kuma ainihi ayyukan asha da duke shi. To wannan idan ka ƙi shi, ka kyamaci abin da ke gare na jin daɗi, wannan ba zai cutar da imaninka ba. Haka ma dan ka so wannan nema ta rabu da shi, baka cuci kanka ba, babu abin da zai same ka. Domin ba hasada kake mai saboda neman ba, hasada kake mai saboda yana abin da ba daidai da wannan neman ba. Kai faɗan ka da shi saboda yana aiwatar da kyautar da Allah ya mai ba yadda ya kamata ba, shine kawai. Amma shi ma da zai tsaya tsayin daka akan moriyar rayuwar shi ba tare da ya yi sabon Allah ba, ba tare da ya shiga haƙoƙin kowa ba, ba tare da ya kawo waɗansu abubuwa waɗanda za su lalata ɗabi'un matasa ba, ɗabi'un 'ya'yan mutane ba, mata da maza, to kaga ba ruwanka da shi. Amma sakamakon yana ta wasu abubuwa waɗanda suke ɓata tarbiyya, yana ta hure mai 'ya'yan mutane kunnuwa suna lalacewa saboda Allah ya ba shi nema, wannan in ka ce Allah ya raba shi da wannan nema, ba ka yi laifi ba. Bayan ka mai addu'a Allah ya shirya shi, kaga abin kullun karuwa ke ce, to Allah wannan ba Allah ka raba shi da wannan neman, domin mu huta da ainihi wannan tashin hankali da yake ciki. Saboda haka kenan irin haka ba laifi ba ne. Abin da yasa aka haramta hasada, saboda abin da ke cikinta ne na bala'i. Domin hasada tana nuna mai ita yana fushi da hukuncin Allah, yana fushi da kaddaran Allah, yana fada da abin da Allah ya rubuto. Dan duk abin da ka gani ga mutum To Allah ya rubuta mai shi. To kaga mutum da ci gaba da kyauta da baiwa da arziki da shugabanci da girma, yana ta ƙara samun girma, kuna aiki tare da shi, kullum ƙara tura shi ake gaba. Wa ke mashi? Allah ne ke mashi. To in ka tsaya kana faɗa da wannan, kana faɗa da Allah ne da yake aikin. Kaga hadarin hasada kenan, faɗa ne da Allah kake yi, kana faɗa da kuma hikima Allah, domin duk wanda kaga Allah ya ba abu, to shi ya dace da wannan abun, ba kai ba. Kuma kai ma an kai haƙuri naka yana nan tahi, ko ba haka ba? Allah yana fifita waɗansu bayi akan waɗansu saboda wata hikima ta shi. Saboda irin haka ma Allah ya ga ya gwada ma mutane cewa wani abokinka ne, wani warinka ne, wani tare kuka tashi, wani dan uwanka ne, amma Allah ya ɗaga shi, kai ya barka ƙasa. Wannan wata hikima ce Allah ya yi haka dan ya ga ya za ka yi. Za ka yi haƙuri da ikon Allah subhanahu wataala ko ba za ka yi haƙuri ba, ko fushi za ka yi da wannan iko na Allah subhanahu wataala. To in ka yi fushi da hukuncin Allah, ka kai ba musulmi ba ne. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa ala kulli man kana li hasidan, ya ce ku saurara, ka ce ma duk wanda yake mana hasada, a tadri ala man asata al-adab, shin ko ka san wa ka muna nama ladabi, wa kai ma rishin ladabi da rishin biyayya da rishin kunya? Asata ala Allah, kawa yi rishin kunya ne ga Allah fa fi fili a cikin aikin Allah subhanahu wataala, li'annaka lam tarda li ma wahab, domin baka yarda da abin da Allah ya bani ba. Kaji, domin duk wanda yake hasada ka, to bai yarda da cewa kai shi bai yarda Allah ya baka ba, shi yana ganin kai ka ba kanka. To tunda kai ka ba kanka, bare ta ƙoƙarin ya raba ka da wannan abu. Alhali kuma duniyar nan da abin da kaga mutum tare da shi, to Allah ya bashi. Allah ya kiyaye. Da haka dai hasada ba ta da kyawu, muguwar ɗabi'a ce, ya kamata da yadda musulmi yake ya nisance ta, ya ƙaurace mata, ya yi nisa da ita. Wannan hadisi dalili ne akan haramcin hasada, kuma dalili ne akan cewa hasada tana daga cikin mugayen ayyuka waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Sa'annan kuma daga cikin abin da yake nuna munin tafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'kulul hasanati kama ya'kulun naru kama ta'kulun naru al-hataba. Hasada tana canye maka lada kamar yanda wuta ke canye itace. To ka san kau babu wani abu da zai rusa ma ya bata ma aiki gaba ɗaya a ce baka da lada sai babban laifi. To saboda haka mu guji wannan muguwar ɗabi'a, mai yarda da kaddaran Allah subhanahu wataala, mai imani da Allah subhanahu wataala. Allah shine mai badawa. In kaga dan uwanka da wata nema, ka roki Allah ya baka. Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabu was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima. Allah ta'ala ce kada ku yi gurin, ku yi fatan samun abin da Allah ta'ala fifita sashen ku da shi akan sashi. Maza suna da abin da suka aikata, Allah ya ba su kaza, su ma mata haka nan. Mabarin sauka wannan aya, Ummu Salama ce ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya ma'aikin Allah, me yasa na ga Allah yana faɗin maza, mu ba ya faɗin mu? Ana taba maza kaza, ana taba su kaza. Sai Allah ya ce wala tatamannau, ya saukar da wannan aya, wala tatamannaw ma faddala Allah bi ba'dakum ala ba'd. In kaga mutum da abu, kakka ce dan mi kai ma ba a baka ba, ba dan me yake cewa ba. Allah ya ce was'alullaha min fadli, ku roki Allah subhanahu wataala daga baiwar shi da kyautar shi. Baiwa ce, kyauta ce Allah ya ma mutum. Saboda haka in kaga mutum da abu ya burge ka, ka ce tabarakallahu masha Allah, daga hannu aka ce Allah subhanahu wataala ni ma ka bani, ni ma ka bani makamancin abin da ka bawa ne, ko Allah ka bani ma wanda ya hina wani. Shikenan, ka bar jin haushin kowa. In ka tsaya kana jin haushin shi, kamar shi ya makan shi, alhali kuma ba shi ne ya makan shi ba, waye masa? Allah subhanahu wataala. To da haka dai hasada muguwar ɗabi'a ce, ɗabi'a ce mummuna wanda ya kamata da inda musulmi yake ya guje ta, ya nisance ta, ya ƙaurace mata. Allah ya raba mu da hasada. Kuma ita hasada da muke gani halitta ne.
Ɗabi'a ce a cikin jikin mutum, kowa yana da ita, kowa yana da shi. Yasa wani lokaci in shaidan ya rinjaye ka, sai ka ga mutum da wata ni'ima da wata baiwa ko wata kyauta, kawai sai ka ji nan take haka baka ji daɗin abin ba. Abokinka ne kuna tare da shi kullum, ɗan wara kuke raba da shi, kawai sai ya gaya ma ai jiya, ko kuma kawai sai gan shi da sabon mutu, duk tare kuke yawo ƙasa, ina ka samu? Ka ce wallahi wani magajinmu ne da ke mai sau mani shi ya ko mani sabo. Kawai sai ka ji nan take, ba wai hasa da shi za ka yi ba, kawai sai ka ji nan take baka ji daɗi ba. Ma'ana mi son kai, da dai kai ne aka turo ma. Kuma nan take in kana da imani sai ka ji kayi sauri can cikin zuciyarka, kayi sauri, kayi maza ka ture ta, barka barkawa ne, barka, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka mai da alheri, inda yan uwa da haka ta yabo shi kenan. Amma da farko ba wai kowa ke haka nan ba, wani lokaci nake wani abu yana samun mutum kamar haka. To kenan kowa yana da ita, sai dai kowa yana ƙoƙarin mi mai imani ingije ta yake da ta zo sai ya ture ta, da ya ji kamar ya yi hasada dan wai, sai cikin zuciyar sai ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin shaitan ne yake so ya gama shi da wada da Allah subhanahu wataala, shikenan. Fa Allah ya kiyaye mu da hasada. Hadisi na gaba malam ya ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karbo hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kare tabbata gare shi ya ce laisa shadidu bisur'a, ba shine mai tsananin ƙarfi ba wanda ya iya kokowa yana kada mutane ba. Innama shadidu, mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi, alladhi yamliku nafsahu, shine wanda yake mallakar kanshi inda al-ghadab, a wurin bacin rai. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana ƙarhi shine ƙarhin zuciya. Duk wanda ya ƙarhin zuciyar shi to ya fi ƙarfin ya fi ƙarfin rayuwar shi, kuma shine mai ƙarfin da ake so, ba wanda yake da ƙarfin jiki ba yana aikin ƙarfi, duk wanda suka kara yana kada shi, duk wanda suka yi fada yana baya kashi, ba shine ƙarfi ba. Wannan wani ƙarfi ne daban. Muna ganewa ko? Ƙarfin da ake so kowa ya siffanta da shi shine ƙarfi na ma'ana, shine mi murkushe zuciyarka, hin ƙarfin zuciyarka da kuma kame ta daga aikata sharri. Duk wanda yake iya riƙe zuciyar shi ya hana ta sharri, to shine mai ƙarfi wurin Allah subhanahu wataala. Da yadda take jayayya da gaɓoɓi, ta ga lalle sai aikata abin da ba daidai ba, sai ta ɗauki fansa daga wanda ya bata mata rai, to sai ka riƙe ta, ka riƙe ta, ka sa linzami ka riƙe ta, tana yi tana taya, kana janta, kana jawo ta baya, ba ka yarda ka yi abin da za ka aikata wa sakamakon ranka ya ɓaci. To wannan shi ake ce ma mi, shi ake ce ma ƙarhi. Muna ganewa ko? Domin ita zuciya da kake ganinta kaman maƙiya ce gare ka, kamar daidai take da maƙiya masu yawa ga sunan gabanka sun ce fara za su yi da kai. Rinjaye ta kuma daga abin da take sha'awa ya yi kama da mutumin da yake da tsananin ƙarfi kuma ya gallabi ya rinjayi jama'a masu yawa. Ita ka ɗauke ta ita ce mi maƙiyarka, kuma maƙiya ne ga sunan guda biyar sun ce sai kowa da takobin shi, kai ma da takobinka, ita su ne, kai kuma kai ne. To ƙarfinka shi ne ka hana ta mi abin da take so. Yayin da ka hana ta abin da take so, to kamar karin jaye waɗancan jama'an makiya ne masu yawa. Muna ganewa ko? Kuma kai ma misalin ka kamar misalin jama'a ne suna faɗa da jama'a. Mutum 10 na faɗa da mutum 10. Kaga dan mutum 10 sun ba mutum 10 kashi ko sun kashe su, ba wani abun mamaki ba ne, saboda yawan su mi duka ɗaya ne. To haka zuciya take. Zuciya maƙiyarka ce, tana ƙiyayya da kai. Inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi.
Wannan yana nuna mana cewa yaƙar zuciya shine mafi tsanani daga yaƙin maƙiyi. Domin sai gida ta ƙoshi ake ba daji, sai ka gyara kanka sa'an nan ka gyara waje. Duk wanda bai gyara kanshi ba, ba zai iya gyara waje ba. Sai ka yaƙi zuciyarka, ka cire mata duk wasu ɗabi'u kamar irin hasadan nan da aka yi magana. In baka gyara zuciyarka ba, ba ka iya gyara zuciyar kowa. To dole sai ka yi faɗa, sai ka yi yaƙi, sai ka taushe zuciyarka daga duk wani abu da take so wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ba ya son shi. To da haka kenan bacin rai baya da kyawu, kuma bacin rai shi ɗabi'a ne, hali ne na kowa. Kamar yadda muka ce hasara kowa na da ita, shi ma bacin rai kowa na da shi, ko ba haka ba? Yawwa, in yau ba bata ma rai ba, gobe ba bata maka rai, in gobe ba bata ma rai, jibi za a bata ma rai. Ma'ana dai watan wataran sai an bata maka rai, kuma sai ka bata ran naka, sai ka yi fushi. Abin da ake so a lokacin da ka yi fushi, ka taushe zuciyarka, ka danne ta, ka yi ƙarhinta, domin fushi yana sa ka aikata abin da za ka zo kana nadama, ka zo kana jin kunya, kana jin nauyin ka aikata wannan abin, ko ba haka ba ne? Haka fushi yake. To so ake duk lokacin da ranka ya ɓaci, musamman akan rayuwar duniya, akan wani abu wanda ba akan addini ba ne, to ranka ya ɓaci, to ana son ka yi mai kakka hita daga hayyacinka, ko ka hita ka yi maza ka dawo. Muna ganewa ko? To idan ka yi haka nan, kai ne mai ƙarfi, kai ne mutumin da ya yi ƙarfin zuciyar shi. Hadisai da yawa sun yi bayani game da maganin ɓacin rai. Idan ranka ya ɓaci, me ya kamata ka yi? Kamar wani hadisi da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ghadabu min ash-shaytan wash-shaytanu khuliqa min an-nar. Fushi daga shaytan yake, shi kuma shaytan halice shi daga wuta. Wal ma'u yutfi'u an-nara, su kuma ruwa suna kashe wuta. Fa idza ghadiba ahadukum falyaghtasil, idan ɗayan kuran shi ya ɓaci to yayi wanka. Saboda haka in matarka ta ɓata ma rai, ko kai sa'in sa ranka ya ɓace, ce mata ina zuwa, shiga magiwa ka watso ruwa. Shikenan. Ka ji magani, manzo Allah ya ba da magani. Kai wanka kawai sai ka ji ka sauka. Kana hitawa zai ganka da dariya. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatawadda, ka doki sahani ka yaro wallah. Kaga madan sai ta ji tsoro. Dalibin ko sallah za ka yi kala'anci ta cikin sallah. Ana faɗa kawai ka ɗauki buta ka yi arwallah. Kaga ita ma duk sai jikinta ya sanyi, ta ce lahiya. Sai arwallah ce zani. To su dan Allah na tuba, wallahi ba na karawa. Bare yan kai malami ne. Kuma Allah ya ce bale ya tawadda. Maimakin wanka din akwai inda ba za ka iya wankan ba. Kana cikin gari ranka ya ɓaci, ka ce a miƙo masu hari, kai mai fiyawa ta kawo. Kawai ka yi arwallah shikenan insha Allah. Dama jikinka ne ya ɗauki zafi. Da me ake kashe zafi? Da ruwa, da abu mai sanyi shikenan. Ka samu fiyawa ta mai sanyi ka yi arwallah, sai ka ji duk wannan bacin ran ya tafi shi. Kaga wannan magani ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Wani hadisi manzo Allah ya ce idza ghadiba ahadukum, idan ran ɗayan ku ya ɓaci, fa qala sai ya ce a'udhu billahi, ya ce a'udhu billahi, sakana ghadabuhu, fushin nashi sai ya kwanta. Domin shaidan ne yake zuga ka. Shaidan wuta ne, wuta kuma da me ake kashe ta? Da ruwa, shikenan. Sa'an nan kuma in ka ce a'udhu billahi, shi shaidan shi ya tado ma wannan fushin, shikenan sai fushin ya koma. Wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ghadiba ahadukum falyaskut, in ran ɗayan ku ya ɓace to yi shiru. Duk magani ne. Ko dai ka ce a'udhu billahi ko ka yi shiru. Insha Allah ka gwada ka gani. Da lokacin da kuke sa'in sa da mutum ranka ya ɓaci, yana ta bata mare, ishiru ƙyale shi ta dubun muge kakka tanka mashi, za ka ji kai ka huce shi kuma ya hau. Ko kuma ka ce a'udhu billahi, shaidan ne ya shiga tsakaninmu, kuma ka san mutum in kuna rigima da shi rayuka suka ba da ka ce a'udhu billahi, ni kake ce mu shaidan ko ni ne shaidan, Sai ƙara rikita abin. To ba daidai ba ne, kai sai ka ƙyale shi. Kai ka yi aiki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wani hadisi manzo Allah ya ce idza ghadiba ahadukum falyajlis. Idan ran ɗayan ku ya ɓace yana tsaye to yayi zanne. In tsaye kake zanna, domin kana tsaye haka kana ta zanzana. Zanzanan nan shedan cewa yake kai mai noshi kawai. Mara shi kana ta zanzana to yi zanne. Manzo Allah ya ce fa in zaba, idan wannan fushin ya tahi anhu daga gare shi shikenan al-ghadab, wa illa falyattaji. In kuma ka zanna kaga dai har yanzu jikinka na ta zanzana, manzo Allah ya ce ikonci. Duk magani ne aka ba mu nami na bacin rai, abin da yake nuna ne bacin rai ɗabi'a mu ce kenan, ba mu rabuwa da shi. Wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghadabu min ash-shaytan, fushi daga shaydan ne. Fa idza wajadahu ahadukum qa'iman falyajlis, idan ɗayan ku ya samu fushi yana tsaye to yayi zanne. Wa in wajadahu jalisan, in kuma fushin ya same shi ne yana zanne aka yi rigima, falyattaji, to ya kwanta. Wannan duk fushin da ake magana fushin da babu gaskiya ne a ciki. Amma fushi na gaskiya ne, to akwai fushi na gaskiya, fushi akan Allah. An taba Allah, an taba addinin Allah, kai fushi. Kaga wannan ai ba daga shedan ba ne. Shedan ba zai sa ba saboda addinin Allah, dan ba ya san haka nan, ba ya san a bata addinin Allah kai kuma ranka ya ɓaci. To akwai irin wannan fushin, wannan na addini ne. Shi yasa Imam al-Bukhari cikin Sahih al-Bukhari yayi babu ma yajuzu al-ghadabu wa shiddatu li amri Allah, baban da yake bayanin abin da ya halitta na fushi da bacin rai saboda sha'anin Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, waghluz alaihim, ka nuna bacin ranka akan su, ka kausasa masu magana. Wa aka ce ma ai ma haka nan munafikai, wa ma wahum jahannam wa bisa al-masir. Saboda haka fushi da Allah subhanahu wataala ibada ne, zaka samu lada akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance dan ka taba shi baya damuwa, amma da ka taba addinin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gwada maka bacin rai, ran shi ya baci. Amma ba ka ba annabi sallallahu kullun cikin yarda yake, kullun cikin murmushi yake da walwala da annashawa. Amma da an taba addinin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gwadi mi? Zai gwadi bacin rai. Kaga shi akwai lokacin da ake bacin rai kuma a samu lada wurin Allah subhanahu wataala, amma bacin rai akan sha'anin rayuwar duniya to wannan shedanci ne. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Shi yasa Allah ya ba da labari game da Annabi Musa, walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil mu'minin. Lokacin da fushi ya sauka daga lillazina hum li rabbihim yarhabuna, ko lokacin da fushi ya sauka daga Annabi Musa, shi kaga Annabi Musa ya yi fushi. Ya yi fushi ne saboda mi? Saboda an bauta ma dan maraki. Lokacin da Annabi Musa ya je ya gana da Allah, yana dawowa sai suke sun samu dan maraki suna bauta. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Saboda haka ya zo suke sun kama dan maraki suna bauta koma bayan Allah subhanahu, sai ran shi ya baci. Yana riƙe da alluna, a cikin sa akwai rubutun hukunce hukunce addini, saboda bacin rai ya saki allunan suka fada kasa, domin ran shi ya ɓaci akan mi? Akan ana bautar gumaka. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Don haka dai wannan hadisi ya nuna mana cewa wanda yake mai ƙarfi, almu'minul qawiyyu da kake ji ana cewa, to shine wanda yafi ƙarfin zuciyar shi, ba kadai wanda yake kada mutane ba, ba wanda yake faɗa da mutum 10 ba, alhali kuma bai ƙarfin zuciyar shi ba, wannan rago ne. Duk wanda ya fi ƙarfin zuciyar shi to sai ya fi ƙarfin mutum 10. Kaga zuciya ƙarfi gare ta, sinadari ce babba. To da zaran ka gama da ita shikenan ka gama da kowa. In ka fi ƙarfinta to ka fi ƙarfin kowa, in ta fi ƙarfinka to kuma kai rago ne. Allah ta'ala ya kiyaye. Hadisi na gaba, malam ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma.
Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhu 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 ne ranar alkiyama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi ɗaya daga cikin dalilan da suke haramta zalunci ne. Zalunci haramun ne, kuma ya shafi dukkan nau'ukan zalunci gaba ɗaya. Zalunci ne a cikin ranka, ko kuma zalunci a cikin ran wani, ko zalunci ne a cikin dukiya, ko zalunci ne a cikin mutunci, ko zalunci ne a cikin haƙƙin mumini ko haƙƙin kafiri ko fasiki, duka haramun ne. Muna ganewa ko? Dukkan haramun ne, yana kasancewa duhu duhu, hawa hawa ga mutum ranar alkiyama. Ka zalunci mutum shine ka bugi mutum ba da haƙƙi ba, ka ji ma mutum ciwo ba da haƙƙi ba, ka zubar da jinin shi ba da haƙƙi ba, ko ka kashe shi ba da haƙƙi ba. Wannan zalunci ne. Allah subhanahu wataala ya yi bayanin irin wannan zalunci cikin Alƙur'ani: wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya ce a kashe ta sai da mi? Eh, da gaskiya. Kuma Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Saboda haka zalunci irin wannan baya da kyawu, haramun ne. Kashe rai ba da haƙƙi ba. Wa kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Bai dace da mumini ya kashe mumini ba sai da kuskure. Mumini ba ya kashe mumini. Saboda haka mumini ba ya zalunci ta wannan ɓangare, ya kashe dan uwan shi mai imani. Ko kuma cikin dukiya, akwai zalunci a cikin mi? Dukiya. Ka ci dukiyar mutum ba da haƙƙi ba, a baka ka kai bashi ka canye, ko ya baka bashi ka canye ka ƙi biya, kuma ka ce baka biya, da abin da za a yi, kaga zalunci ne wannan. Muna ganewa ko? Ko mutum ya ma aiki ka ƙi biyan shi, bayan kun yarjejeniya da ya ƙare za ka biya shi kuɗin shi, sai ka ƙi biya, kuma ka ce baka bashi, da abin da za a yi, shi kuma ya maka aiki. Haka shi ma wannan menene? Zalunci ne. Ko kuma ka zalunci mutum a cikin mutuncin shi, ka bata mai suna, ka ce mai fajiri ne, ka ce mai fasiki ne, ka ce mai mutunan banza ne, alhali kuma ba haka ba ne. Shi ma wannan zalunci ne. Duk wanda yake wannan bai tuba ba, to zai zama duhu hawa hawa gare shi ranar alkiyama, duhu bisa duhu, duhu bisa duhu, duhu haka. Kuma shi zalunci ga kowa ba ya da kyawu, kamar yadda tsakaninka da mai imani bai kamata ka yi zalunci ba, haka tsakaninka da kafiri. In dai abin nashi ne, kayan shi ne, hakkin shi ne, to bai kamata dan yana kafiri ka tauye mai hakkin shi ba. Haka ma fasiki. Fasiki shine mazinaci, dan fashi da makami, barawo, mashayi, maha'inci, dan yaudara, dan gaya nan dai. Fasiki ne wannan. To shi ma abu in nashi ne bai kamata ka canye mai haƙƙin shi ba. Raka zalunci baya da kyawu ko kaɗan. Allah subhanahu wataala cikin hadisul qudsi ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, lalle ni na haramta zalunci ga zati na, kuma ka ku yi zalunci. Taji. To kuma ga yanin cikin Alqur'ani mai girma wurare da dama Allah na cewa inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Allah bai zaluntar mutane daidai da girman ƙwayar zarra. Wani wuri inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an. Allah bai zaluntar mutane da komi ko yaya yake. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Ranar alkiyama ba za a cuci mutum da komi ba, ko yaya yake. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko da ya kasance daidai da girman ƙwayar komayya, Allah ya ce za mu zo da wannan ƙwayar komayya din. Wa kafa bina hasibin. Allah ya ce mun isa mu zamanto masu hisabi.
Haka Allah ba ya cuta kowa, Allah ba ya zalunta kowa. Shi yasa Allah ta'ala in ya halakar da kafirai sai ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Wa ma zalamahumullah walakin anfusahum yazlimuna. Allah bai zalunce su ba, sai dai suna zalunta kansu ne. To saboda haka musulunci babu zalunci, zalunci gaba ɗaya ba ya da kyawu. Kuma Allah subhanahu wataala ya kame hannayenmu daga yin shi, ya kame ayyukanmu daga zalunci. Allah ya sa ayyukanmu su zamanto ba komai a cikinsu sai adalci. Labari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da a nan wurin cewa zulumatun yawmal qiyama, malamai sun yi saɓani game da menene ma'anan haka nan. Wasu malamai suka ce yana nan akan zahirin shi, cewa duk wanda ya zalunci bai tuba ba, bai maida ma waɗanda ya zalunta zaluncin su ba, to zai kasancewa dufai ne akan shi ranar alkiyama, ba zai gane hanya ranar alkiyama, zai batan kai. Muna gane mako? Domin ranar alkiyama rana ce mai duhu, rana ce mai duhu, ba wanda zai ga gaban shi ranar alkiyama sai mai imani. Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'aluhum baina aydihim wa biaymanihim. Allah ya ce ka tuna ma mutane ranar da zaka ganin muminai maza da mata, hasken su na tafiya gaba gare su da kuma damar su. Bushiraykum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dalika huwa al-fawz al-azim. Kaji hasken yana tafiya gaba, kana ganin gabanka kuma damarka ma. Domin kai mai imani kana daga cikin ashabul yamin, kana daga cikin ashabul maimana. Su kuma kafirai Allah subhanahu wataala ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura wa duriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab. Su ba su gani cewa suke mu'mini da Allah ku tsaya mu dan in mun cin maku mu ga haske, ku tsaya mu cin maku mu ga gaban mu. Ba su ganin gaban su, tare da cewa tare aka rayu, masallaci tare ake sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i, juma'a, idi, duk qiyamul layli duk tare ake yi, tare ake zanna ayi karatu, tare ake zanna ayi shawarwari na addinin musulunci. Amma shi munafiki yana yi ne saboda ba yadda za yi, da akwai yadda za yi da ba ai duk wannan ibadodin da shi ba. Yana nan tare da ku ana komi, amma haushin tsaya kuke ba shi. To ranar alkiyama zai ga sakamakon wannan haushin tsayar da yake ji naku. Wasu suka ce haka ɗin ne, haka zai kasancewa ranar alkiyama. Wasu kuma suka ce abin da ake ni zulumatun yawmal qiyama ana nihin wato zalunci zai zamanto tsanance-tsanancen da mutum zai gamuwa da su ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Allah ya ce ka gaya musu, su gaya maka wane ne wanda zai tsamo su ya kuɓutar da su ya tseratar da su daga duhun waje da kuma duhun ruwa, wanda kuna ta roƙon Allah subhanahu wata'ala, kuna kaskantar da kai ga Allah, kuma kuna ɓoyewa da tsoron Allah subhanahu wata'ala, kuna cewa lalle Allah ya tseratar da mu daga wannan bala'in, lalle za mu kasancewa daga cikin masu godiya. Allah ya ce qulillahu yunajjikum mina, ka gaya musu Allah ne zai tseratar da ku daga gare ta, wa min kulli karbin, duk wani bakin ciki ma, summa antum tushrikun, sannan Allah ya tsamo ku daga wannan bala'i kuma ku zo kuna shirka da Allah subhanahu wataala. To kaga nan abin da Allah yake inda min zulumatil barri wal bahri shine mi shada'id, tsananin da ke cikin ruwa da tsananin da ke waje, tare da cewa kana cikin haske. Yanzu mutum nawa ke cikin haske da rana, amma yana nan takaicin duniya ya gama mai ko ina, yana ganin gaban shi, yana ganin bayan shi, yana ganin dama, yana ganin hagu, amma mi yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali, saboda ya taba kayan mutane. Ana Nana neman shi ruwa a jallo, Ba ya kwana, ba ya kwana gidan shi, ba san inda yake kwana ba, yana ta ɓoyo ana neman shi. Kaga cikin duhu yake saboda yana cikin wahala. To irin wannan wahala ana kiranta da duhu. To duk wanda ya cuci mutane ba zai zanna lafiya ba kenan, ba zai kwanta lafiya ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba, ba zai samu farin ciki a cikin rayuwa. Kullun cikin damuwa yake. Da abin da ya samu Allah ya tsine ma abin albarka. Allah ya kiyaye. Wasu kuma malamai suka ce abin da ake nihi da dufai ranar alkiyama ana nufin azaba da uquba da Allah zai gama shi da shi ranar alkiyama. Allah ya kiyaye. Da haka dai wannan hadisi ɗaya daga cikin dalilai ne waɗanda suke nuna mana cewa wato zalunci ɗabi'a ce mara kyawu, ɗabi'a ce ta mutanen banza, bai kamata musulmi ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ba. Hadisi na gaba, malam ya ce an Jabirin radiyallahu anhu qal, an karbo hadisi daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminta Allah su kara tabbata gare shi ya ce ittaqu zulma, ku kiyayi zalunci, ku kare kanku daga yin zalunci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, lalle zalunci dubbai ne da yawa ranar alkiyama. Wannan hadisi yanzu mu karanta shi. Sai manzo Allah ya ce wattaqu shuhha, ku kiyayi ashuhha, tsananin rowa, maƙulukudi. Muna ganewa ko?
Na'am.
Akwai ashuh, akwai kuma albukhlu, akwai rowa, akwai mako. Malamai sun yi saɓani wurin fassara kowane ɗaya daga cikinsu. Wasu na ganin cewa maƙu ya fi rowa tsanani. Muna ganewa ko? Kuma ya fi rowa kai matuƙa wurin hanawa, kuma haka nan ne. Wasu kuma suka ce a shi a shuhu ɗin shi ne dai rowa tare da mi, tare da kwaɗai, tare da tsananin kwaɗai. Ma'ana kana rowa kuma kana da kwaɗai, ka hana naka amma kana son nawa, kana son na wani. Da jika 10 aljihunka sai mai dala 100 ya zo ya sai ma kowa abinci da wannan ɗarin, kuma haɗa kai za ka ce a bari a ni na yi ƙarfin wannan, bari ni ma in sai ma kaina, amma ba za ka taimaka ba, amma kai ma sai a zubo ma haɗa kai. Kana ta jin daɗi, yau jika 10 ka ta huta. To shi ake ce mami shuh. To da haka ba da kyawu, a ɗabi'a ce mara kyawu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya saba ba ma'ana kowa yana da wannan abin cikin zuciyar shi, shi ma kowa yana, ai duk mutum yana son abin shi, amma me yasa yake sakin shi? Saboda ya samu lada wurin Allah. Shi yasa yake mai da abin ba komi ba, ba wai wayo ne ba ya da ba, ba sakare ne shi ba. A'a, kai ne sakare da ka riƙe abin zaka bar shi nan duniya. Amma shi zai ba da saboda me? Ya san zai tsince shi ranar lahira. Shikenan. Wani sai ta kallon ka in kana ta badawa, ka ba wannan, ka ba wannan, da ka ji danginka wani ya shiga cikin matsala, kawai sai ka je ka ji menene. Da an ce an kai wani likita ana neman, kawai sai ka je ka ba da kuɗi. Ya ce kai ba ka tsayawa a ɗan bi dangi a ɗan tattaro, kawai sai ka ba da gaba ɗaya. Dangi duk yanzu inda an tattaro ba wuce ka ba da jika 2, yanzu ka ba da jika 30, ya kenan? Ka kwashe ladai. Shi kenan. Kai kadai duka kwashe ladar dangi gaba ɗaya, wahi ka. Saboda haka ba wai rishin hankali ba ne, ba rishin wayo ba ne, ba wauta bace, a'a, tsananin kai hankali ne da imani da Allah. So kake ranar lahira ka fi kowa cikin dangin ka, shi yasa kake ta gaugawa da an ce ana sa abu sai kai maza ka ba da. To haka ake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu cewa ittaqushuha, ku kiyaye irin wannan muguwar ruwa din, bata da kyawu. Wanda a ƙarshe zaka ji mutane na cewa ma mutum lukudi ya sha, abun ba ya tabuwa, shi kan shi yana makan shi ruwa. Ka diba ka gani, ka ga mutum ya hito da dukiya mai yawa tana nan cike da aljihun shi, amma daɗi yake shi ya koma da ita bai kashe ko dala ba. Ba ya ba wani ba, kan shi ma ba ya ba.
Yana jin daɗi. Da inda ya zanna akwai wani mai kyauta, in mai shayi ya ce a ba kowa shayi, shayin dala 10 ko shayin dala 15. Yana da ɗarmin kuɗi, akwai na yan jikka jikka, akwai na yan jikka biyu, akwai na biyar, akwai na 10, duk aljihun shi duk suna nan sabi tsatsaye da na dala ɗari ɗari. Amma ba zai hidda jikka guda ɗaya ba ya ce mai shayi duk wanda za ya sha ka hidda. A shi ma sai an sai mashi kuma ya ji daɗi, ce ka wani gaskiya na gode, gaskiya kana da ƙoƙari. A'a, to wannan mako ne baya da kyau. Allah bai hana maka ba, bai kamata kai ka hana mu wani ba, kuma bai kamata ma ka hana kanka ba. Muna ganewa ko? Amma da mutum zai hana kanshi ta badawa, to da yayi abin ƙwarai. Ka hana kanka kai ba ka so, amma kai taba mutane. Ka ƙi cin abu mai kyawu amma ka yarda mutane su ci. ‘Ya'yanka gidanka a yi a ci a ƙoshi, matanka su ci su ƙoshi, sa sutura mai kyawu, kai ka zanna haka nan wulakance ba matsala. Amma ba a yi ba uwa ba ribai, haka abun bai ba, kai baka ci ba wani bai ci ba, to me amfanin neman? Shi ne ma ana yin shi ne saboda mi ya amfane ka. Da farko ka ci, ka ci da iyalinka, sa'annan kuma ka zo ka taimaki dangi, ka taimaki yan uwa abokan zama, ka taimaki musulmi yan uwanka, ka taimaki addinin Allah. Shi yasa Allah ya ɗauki dukiya ya baka, shi yasa Allah ya baka matsayi inda zaka zange samun kuɗi dan wannan ne, ba kawai dan a yi ta ajiya ba. Sai bayan da ka ba da labarin abin da ka tara, cikin banza ke. Ba ni nan ban san nawa na tara ba fa, ina can cikin ƙasa, ni kuma ana Nana zuwa ka gaskiya wani ya bar dukiya. Ina can ina cin ƙasa, ƙwari na can na ta yawo a kaina. Wataƙila kunama ta lallabo ta zaraye ne ta kalle ni, ta yi ta kalli na ta ji shiru, ni kuma ina nan ana ta labarin dukiyata. Ba wanda zai ba da labarin jin daɗi sai a ce kai gaskiya wani, sai an ji sai a ce to bari dai mu yi shiru kawai, ka san mutum in ya rasu ba a magana shi. Ko ba wanda zai buɗe baki ya faɗi alherinka, ce irin rayuwa ce wannan. Ko ba sai mai kuɗi da yawa ba, kowa ka bar mako, ka bar rowa, ba ta da kyawu. Allah ta'ala ya ce wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa ya makan shi rowa ne ba. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara, Allah mawadaci ne, ku talakawa ne. Saboda haka in kun ba da dama ba shi kuka ba ba, kanku kuka ba da. Ku ne za ku amfana da abin gobe alkiyama, ku ne abin cikin kabari zai amfane ku. Saboda haka ba wai wayo ne ake maka ba. In ka ɗauka ka ba da, a ce ka ba wani, ka ba wani, ka sani cewa ba wata rawa kai ma Allah ka burge shi ya ɗauka ya baka ba. Ba wani karatu ka iya ba Allah ya baka dukiya ba, ba wani zikiri ka ba, wata ibada kawai Allah ya ga dama ya baka ne. Kuma ya baka dan wannan jarabawan. Akwai mutane da yawa sun yi ka ƙarfi, sun yi ka wayo ba su samu ba, sun yi ka dabara, sun yi ka azanci, sun yi ka zurfin tunani game da samun kuɗi, duk ba su samu ba. Kai Allah ya baka. To me za ka gwada mutane? Inda wayo ke sa a samu, wallahi ba ka samu. Da ƙarfi ke sa a samu, da ka iske duk kowa duk an kwashe abin gaba ɗaya babu shi. Za ka ga Allah ya baka dukiya, ƙarƙashin ka akwai masu ilimin zamani, masu ilimin kasuwancin, suke baka labari su gwada ma wani sabon kasuwanci da ake yi bayan Allah, sai dai su gwada ma, kai ka kwashe miliyoyi ka bar su da ɗaruruwa. Mutum zai baka labari ga yadda ake samu. A ƙarshe kai dai wata jika 80 za ka zange bashi, kai kuma ka kwashe miliyan 80 ka ƙyale shi. Wannan kasuwar da ya gwada ma aka ci ribar ta baya cewa albarkacinta ga wani abu. Kuma kai saboda Allah bai rubuta ma canza ka samu ba, nan dai ƙarƙashin shi haka za a tsayawa. Sai ya gaya ma wallahi kasuwar nan gaskiya alhamdulillah. Wallahi ya ɗauko ka ya gwada ma wani katon gida ya ce wallahi ka ga riba wannan kasuwar ce da ka gwada mani. Ko dala ba ya baka. Ko ya ce ma ga wata jikka 100 nan da Allah a ɗan gyara gida, a'a. Amma zai je ya gwada ma ko ya ɗauko ta sabuwar mota shiga ga ta nan riba ce. Miliyan 80 na samu riba wallahi. Na sai gidaje guda biyu da wannan mota.
Na kuma kana nan da tsohon motanka.
Allahu akbar.
Ba yadda za ka yi. Domin Allah ya rubuta shi ne mai kuɗin, kai ko mai ilimin ne. Kaga da ilimin ne ke ba da shi, me za ya samu? Don haka kenan ba abu ne na gwaninta ko kwarewa ba shi yasa ka samu ba, kyauta ce daga Allah, Allah ya baka. In Allah ya baka, kai kuma kakka yi ruwa, kakka yi mako, ka ɗauka ka ba da gwargwadon hali. Manzo Allah ya ce ku kiyayi wannan irin makodin, fa innahu ahlaka man kana qablakum, shine ya halakar da mutanen da ke gabaninku. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi, ya fitar da wannan hadisi. Saboda haka kenan rowa irin wannan makodin shi ya halakar da mutanen da suke gabaninmu. Ma'ana irin wannan riƙewa, a riƙe dukiya a ƙiba kowa, shi yasa mutane suka ɗauki makami akan su yaƙi waɗanda suka hana su ɗin.
Haka.
Saboda haka kyauta badawa yana kawo zaman lafiya, yana sa mutanen unguwa su yi ta maka addu'a, matasan unguwa su yi ta mafatan alheri. Sai ga ma suna ɗan leƙowa in suna cika dare ɗin, suna liba da wanda ya zo kusan gidanka ko sakamakon mi kana kyauta, kana ba uwayensu, su ma kana damuwa da rashin zaman banza da suke yi, babu aiki yi. Sai ga suna ɗin dare sun ɗan ji motsi ko gidan alhaji, bari su ɗan leƙa wani ne, a ba kuwa, sai su koma. Amma suka ji kwaramniya suka ce Allah ya sama gidan wane ne.
Subhanallah.
Mutanen da haka aka yi, yanzu Allah ke ba mu labari, irin wannan makon shi ya jama mutane bala'i da tashi hankali. Mutum da abu baya ba kowa, daga shi sai gidan shi kawai, baya ba uwayen matasa. 'Yan mata ga su nan, uwayensu sun mutu sun bar su, ba su da wanda zai kula da su. Sun roka, sun roka, sun yi 'yan muryoyi, uwayensu sun yi a ba su, an hana su, sun lalace, sun zama karuwai. Cikin karuwanci akwai zaman lafiya?
Ina.
Akwai tashin hankali, akwai lalacewa, akwai ɗabi'u mugaye da suke faruwa. Shi ma matashi haka nan sai ya shiga shaye-shaye ko dan ya huce. Ita ma ta shiga wannan zinan ne saboda mi? Ta huce haushinta, damuwa ta ishe ta. Da sahi, tun da sahi ba ta samu abinci ba, kuma 'yar sana'a ma a samu musu sana'ar da za su zanki ta kosai ko ta awara su ci da kansu ma dai ya gagara.
Allahu akbar.
Jikka 10 za a ba su su yi sana'a, daga nan sun samu jari, amma abin sai ya gagara. Da jikka 10 duk su haɗa komi da komi na mi, na kayan awaran ko kosai ko ɗan wake ko wani abu, sai ta gagara. Amma kuma gobe bai hana gobe an kaga wannan ya aje ta da mutane ya ɗauka ci kawai yarinya ta rena mutane wallahi.
Ka gani. Allah.
To ya kake so ta yi? So kake ta rayuwa da yunwa, sai kaji an ce ai yunwa ta kashe ta.
Allahu akbar.
Kuma zala ya ce sallallahu alaihi wasallam, makodin nan mai tsanani shine ya kawo hallakan waɗanda ke gabanin kuma zala wata riwaya ya ce wannan ruwa ita ta ɗauke suka ɗauki makami suka yaƙi junan, suka yi ta faɗa, aka yi ta kashe mutane. Shikenan zaman lahiya ya ɗauke daga ainihi rayuwar mutane. Da haka kenan addinin musulunci addini ne wato na kyauta, addini ne na badawa. Shi yasa manzo Allah ya ce thalathun muhlikatun, akwai ɗabi'u guda uku hallakarwa suke yi. Shuhhun muta'un, akwai mako wanda ake mada'a, makon da mutum yake yi ma biyayya gare shi zai halakar da mutum ranar alkiyama. Wa hawa muttaba'un, da kuma son zuciyar da ake bi. Wa ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayi, da kuma burgewa duk wani mai ra'ayi da ra'ayin shi. Waɗannan abubuwa guda uku suna halakar da mutane. Kaga manzo Allah cikin su ya zano mi? Ya zano da shuhhun muta'un, mako tsananin rowa wanda ake biye ma. Allah ya kiyaye. Sa'annan ga manzo Allah na addu'a, Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, har zuwa inda manzo Allah yake cewa wal bukhli ko Allah ka kare ni daga ruwa. Saboda ka ruwa babu alheri a cikin ta. Wani wuri manzo Allah ya ce sharru ma fi rajuli shuhun hali'un, mafi wato sharrin abin da ke tare da mutum shine rowa mai tsanani. Duk ɗabi'ar da ke tare da kai mara kyawu to ba ta kai munin mako mai tsanani ba. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin.
Manuwa.
Saboda haka Mu kiyaye wannan muguwar ɗabi'a, ba ta da kyawu. Allah subhanahu wataala ya kare mu da gare ta. Allah ya kara azurta mu da ɗabi'a ta badawa, ta baiwa, ta kyauta, dan koyi da Annabi alaihi salatu wassalam.
Allah sa.
Allah ya samu dace da alkhairin duniya da lahira.
Allah ƙara muku lahiya.
Wai tambaya?
Akwai.
Tana da yawa.
Guda uku.
To, bismillah.
Na farko garta yake tambaya, mutum ne ba da geme, wai yana iya zanki shafa wani magani da zai hito mai, tunda ya ga girma kuma yanzu bai ga gashi gare shi ba.
Ko ya halitta mutum ya shafa wani abu dan gemu ya hito mashi? Ya ga ya girma sosai, ya wuce shekara 20 kuma har yanzu babu alama. Ka gode ma Allah, tunda ba aske shi kake ba. Ka gode ma Allah. Masu shi ma suna nan duk ya dame su, dan daina ibada ne suka bar shi, saboda addini ne. Ka gode ma Allah, Allah zai barka ka ƙara morewa, ba wanda zai ce maka tsoho. Saboda haka bai kamata ba, ka yi haƙuri, ba wani abin gaggawa ba ne. Su ma waɗanda ya hito masu ba shi wani abu suka shafa ba, lokaci ne. Tana yiwa an kai Allah ya yi ka haƙo ne shi kenan, ba ma ya hito maka ba shi kenan ba. Allah ba zai tambaye ka wace dan me baka aje gemu ba.
Gaskiya ne.
Saboda baka da shi, kuma shi ya halicce ka, dan me za ya tambaye ka?
Allah.
Kuma ya tambaye ka ma ya san me yasa, kuma za ka ba shi amsa ka ce Allah haka ka halicce ni.
Shi kenan.
Shi kenan ba. To bai kamata ba, kakka yi zazzari. Duk wanda yake zazzaran abu to sai ya zazzaran rabuwa da shi kuma.
Allah.
To kakka yi gaugawa, gaugawa aikin shedan ne.
Na'am.
Tunda bai hito ba ka bar shi, tana yiwa in ya hito nan gaba kuma ka ji ya ishe ka, ka cewa bari ka aski, dama ai lokaci bai ba na shafa magani ya hito, sai shedan ya raya maka wannan abu. Allah ya kiyaye.
Amin. Baga kuma cikin masu sauraron ku ne suna bibiyan ku. Ta ce mai gidanta ya yi alkawali da ita ko ya sare mata, yake ba ta kuɗi tun daga miliyan har abin da ya sama, tana kasuwanci kuma Allah ya taimake tana samun kuɗi, sai har ya kai ta kai mamata hajji da umara. To shine yanzu kuɗin da take samu ta ga bata kai babanta ba, bai yi hajji ba, bai yi umara. To in sai take taraddudi dan kyautata mai gidanta ko ta biya mai umara dan ta nuna mai jin daɗi abin da yake mata, ko a'a ku ba ta shawara na ta kai baban tukuna kan nan daga baya ta namiji yawwa madalla, ko ya kai baban nashi daga baya kan nan ya koma ga.
Eh, haka ne. Tunda shi mijin nata ya je ya ko?
Eh.
Ko bai je, bai taba zuwa aikin hajji ba mijin?
Mai gida ne ya ce mai gidan ma shi ya mai arme, kuma yana mai duk wata buƙata, yana baya daga miliyan 10 abin da ya yi
Ya sama.
Ko mai gida ne gare shi yana bashi daga miliyan 1 zuwa miliyan 10, ko daga miliyan 10 abin da ya sama ma yana bashi, ya je ya juya ya samu riba. To ya ji daɗi ana samun kuma ana abin nan, ana kasuwancin ana samu. To shine yanzu mahaifin shi bai je Makka ba. Yake da ya kai mahaifin nashi Makka da ya biya mai gidan shi umara, wani ya fi dacewa? Kamata ya ka kai mahaifinka.
Gaskiya.
Mai gidanka shi ya je ai. Mutumin da zai baka da miliyan 10, ai ka san Makka ya ma mira ta kamar Kano.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To shi kuma wannan tana yiwa baɗuwar haka kuɗin sun ƙare naka.
Allah.
Kai kuma ka riga ka raja ga mai gidanka ka ce ta yi umara. Shekara mai zuwa kai ma baka da komai, ya za a yi?
Allah.
To ga kenan ba laifi ba ne ka fara kai babanka, in ya so wata shekarar ko wani lokacin kuma ka samu wata karuwa sai ka ce mai gida, saboda jin daɗin kyautatawa da kake bani ina so, ba wai dan ba a yi ƙaryan abun ba, amma dan jin daɗi ne na biya muku umara ku tai shi kenan.
Allah.
Allah ya samu dace.
Amin. Wannan kuma shi ma ban sani namiji ne ko mace ba, yake cewa iska ya dame yana kuma hana shi ibada. To shi ne yake tambayar shawarar ku ya kamata ya in ya tsinci kan cikin wannan ne yanayi.
To tunda ya san ma
Ya ce yana hana ibada.
Kwarai.
Tunda ya san yana hana ibada, ai ya samu magani. Wanda bai samu magani ya bai ma san ana hana shi ibada ba, ba cikin hankalin shi yake. Kenan duk wanda ya samu kanshi cewa yana da ciwon iska kuma iskan na hana shi ibada, kaga yana da ma abin da za yi.
Na'am.
Yana da abin da za ya faɗa da wannan iska din. Amma wani da shi bai ma san me ibada, ya mamance ta saboda iskan ya raba shi da Da Allah gaba ɗaya ya ɓata mai tunani.
Haka.
Amma tunda Allah ya sa kai kana su za ka bi kai tai ayoyi irin na tsari, addu'o'i irin na tsari, alwala da kuma ainihi bara addu'a wurin bayan Allah su kama ma Allah ya baka lafiya.
Na'am.
Su ya kamata ka yi ta yi. Kuma duk lokacin da kaga wannan abin ya same ka, to kai maza ka ɗauki mataki. Lokacin da kaga jikinka ya sauya, ya hita daga yanayin da ka saba kuma zai shiga wani yanayi, to ya kamata ka yi maza ka nufi bayan Allah waɗanda suka san maganin waɗannan abubuwa su kama maka.
Na'am.
Yawwa, ka je wurin malamai waɗanda suke ruƙuya, su ma addu'o'i, su gama ka da maganin nuka waɗanda za ka zaki amfani da su domin ka tsira daga wannan sharrin.
Masha Allah.
Shi kenan?
Eh.
Nan babu ko? To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin. Amin.
Wannan alƙawari da muka cika, Allah ya ba mu lada.
Amin ya
Abinda muka karanta yanzu mugayen ɗabi'u ne muka karanta guda huɗu, muna fatan Allah ta'ala ya raba mu da su.
Amin ya Allah.
Allah subhanahu wataala ya nisantar da mu da gare su.
Amin.
Allah ya sa kada mu zamanto muna da su a cikin rayuwarmu.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya musanya mana su da mafi kyawun halaye.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya ba mu ladar karatun da muke duniyar mu da lahirar mu.
Amin ya
Allah ya sa abin da muke karanta ya sanadiyar shigan mu gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Allah ka shayar da mu ruwa masu albarka.
Amin.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu cimaka mai albarka.
Amin.
Allah muna cikin fari na kwanaki ya Allah. Allah subhanahu wataala ka shayar da mu ruwa masu albarka.
Amin ya
Allah muna buƙatar ruwa ya Allah. Shukan muna buƙatar ruwa, dabbobin muna buƙatar ruwa ya Allah.
Amin ya Allah.
Dajin mu yana buƙatar ruwa, birnin mu na buƙatar ruwa ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka shayar da mu ruwa masu albarka. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ya Allah. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka shirya da matasan mu, samarin su da ƴan matan su.
Amin.
Allah ka ba mu aiki mai albarka.
Amin ya
Gajiyayyun mu Allah ka taimaka masu ya Allah.
Amin.
Talakawa mu Allah ka tsamo su daga mawuyacin halin da suke ciki ya Allah.
Amin ya Allah.
Ƴan kasuwan mu suna cikin mawuyacin hali su ma Allah ka tsamo su daga ciki ya Allah.
Amin ya Allah.
Allah ka musu maganin waɗannan matsalolin da suke fama da su ya Allah.
Amin ya Amin.
Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Duk waɗanda suke kwance cikin wannan asibiti da ke makwabtan masallacin nan Allah ka ba su lafiya ya Allah.
Amin ya Amin ya
Allah ka tashi kafaɗin su ya Allah. Allah ka sa jiyan da suke ta zamanto kafara a gare su ya Allah.
Amin ya Allah.
Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara, ka ji kansu da rahama ya Allah. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka kara mana haɗin kai ya Allah. Ka kara mana san juna ya Allah. Allah ka kara mana taimakon juna ya Allah. Ka tausaya ma juna ya Allah. Allah ka sa mu dunkule mu zama tsintsiya madaurin ki da ya Allah.
Amin ya Amin.
Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah.
Amin ya Allah.
Waɗanda suke tada mana hankali Allah, in masu shiriwa ne Allah ka shirya su ya Allah.
Amin ya
Idan ba su shiriwa kuma Allah ka kare mu daga sharrin su ya Allah.
Amin.
Jami'an tsaron mu da inda suke Allah ka tsare su daga hararan 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah.
Amin, amin ya Allah.
Da wata makarkashiya da za a kulla masa Allah ka tona asirinta ya Allah.
Amin ya Amin.
Allah ka bayyana ta ya Allah. Allah ka sa a gano ta tun gabanin ta cuta musu ya Allah.
Amin ya Allah.
Allah ka ji roƙon mu.
Amin.
Ka amsa mana ya Allah.
Amin.
Allah ka raba mu da talauci da yunwa ya Allah.
Amin ya
Allah ka gama mu da arziki da wadata ya Allah.
Amin ya Allah.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا افرغ علينا صبرا.
آمين.
ثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين. آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين. آمين.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
آمين. آمين.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
آمين.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
آمين.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Allah saka alheri.